So ni ina ganin tunda ba wani zama da aka yi daidaituwa, ina ganin wannan dalili ne wanda zai sa kila a yi primaries ɗin. Kuma ba ni kaɗai ba ne, sai da ma na ga wayansu sun sayo form ɗin tukuna ni ma na saya.
Misali, za ka iya haƙura ka bar wa shi wanda gwamna ya nuna sha'awar ya tsaya takarar nan, ko dai sai dai an tafi an buga tukuna a zaɓe?
A'a, ai babu do or die abun nan. Ai magana ce ko kuma san abun nan. In aka zauna aka yi magana, in akwai dalili ai sai a yi, in ba dalili kuma mutum sai ya ci gaba da neman ya tsaya shi ma takara.
Cikin 'ya'yan jam'iyyar APC kana da misali mutanen da za su iya suke son ka tsaya takarar nan, ko dai daga Abuja za a yi takarar nan a matsayinka na tsohon babban sufetan 'yan sandan Najeriya?
Ai ba abin da ya haɗa Abuja da neman mutanen Yobe su zaɓe ka.
Goyon bayan da shi gwamna Mai Mala ya baiwa tsohon sakataren gwamnatinsa, wannan ya sanya ka kaji kamar takarar nan taka kamar an ɗan toshe maka wani abu, ko dai har yanzu kana da ƙwarin gwiwa cewa za ka iya fafatawa har ma ka zo ka kayar da shi wanda gwamnan ke so?
Siyasa ai game ne na number na kuma mutane za su yi deciding waye zai zama wani abu inda a yadda dai aka tsara shi. So dalilin haka idan wannan consensus ɗin bai yi ba, kaga ko ni ko wani ko shi wanda aka daga hannu, ko wane ne yana da opportunity ya sake tsayawa a wannan option A4 ɗin, kuma duk wanda aka zaba za mu ba shi goyon baya.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Tsohon babban sufetan 'yan sandan Najeriya IGP Usman Alkali Baba a yanzu haka yana ɗaya daga cikin jama'an da suke neman jam'iyyar APC da ke mulki a tarayyar Najeriya ta tsaye da su takarar gwamna a jihar Yobe. Kuma a wannan tattaunawa za mu ji dalilin da yasa yake neman takarar da ma wato irin abubuwan da suke faruwa a wannan jiha da ke Arewa maso gabashin Najeriya. A ranka dai, barka da wannan lokaci.
Barka dai, ina wuni, ina gajiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Ka fito kana neman APC ta tsaye da kai takarar gwamna a jihar Yobe, kamar menene dalilin ka na neman wannan takara?
Eh to, dalili na shine na ɗaya, shi gwamna mai ci zai gama tenure ɗin shi, saboda haka za a yi takarar wannan seat ɗin nashi na 2027 kenan. So na ɗaya kenan dalili na. Na biyu, abu ne wanda ba a samun vacuum, dole ne in ya sauka wani zai hau. Ina son ni in gaje shi saboda ni ma na yi contribution ɗin kwatata a jihata a fannin governance. So shi ne dalilina na biyu. Na uku, state ne wanda yana neman horewan ko kuma horarren mutumin da zai zo ya ɗaura inda shi wannan gwamna mai ci zai tsaya. So ina ganin ina da abin da zan yi contributing, shi yasa na fito takara.
Wasu za su ce Usman Alkali Baba an san shi ne a matsayin aikin ɗan sanda, harkar tsaro ya sani a shekarun da ka yi na wato na aiki. Ba a san ka da siyasa ba, yanzu kuma za ka shiga siyasa kuma ka fara da gwamna direct, wato kai tsaye?
Eh to, ai ka san shi aikin ɗan sanda aiki ne wanda da in ka yi ritaya ma har alkali akan iya baka a wani matsayin in ka kai. So administration ba wani sabon abu ba ne idan mutum ya kai irin wannan mukamin, ko a ɗan sandan ko a soja ko a menene. Shi politics kuma kowa ma ai zai iya yi saboda abu ne na jama'a su yadda da capacity ɗinka da kuma sauran abubuwa da za su ga za ka kawo wani abu da zai taɓa rayuwarsu. So ina ganin aikin ɗan sanda ai aiki ne wanda in kai shi ko kuma za ka iya yin kowane irin aiki ma insha Allah.
Wata tangarɗa da za ka iya fuskanta shine yadda gwamna mai barin gado wanda a shekara mai zuwa zai bar wannan kujera, Mai Mala Buni, Aka ba da rahotannin cewa ya ɗaga hannun sakataren gwamnatinsa domin ya nuna, wato ya gaje shi a wannan kujera. Ya za ka yi ga wanda gwamna ya ce yana son ya nemi takarar kujerar nan, kai kuma ka fito ka ce kai ma kana sha'awa?
Eh, ka san abu ne na ra'ayi. Gwamna yana da dama ya yi haka, amma kuma party ɗin ma ko kuma shi electoral law ɗin ta ba da dama idan ba a samu daidaituwa tsakanin masu takara ba, ana iya a yi abin da ake ce mishi option A4, ko ana iya a yi direct primaries. So ni ina ganin tunda ba wani zama da aka yi aka yi daidaituwa, ina ganin wannan dalili ne wanda zai sa kila a yi primaries ɗin. Kuma ba ni kaɗai ba ne, sai da ma na ga wayansu sun sayo form ɗin tukuna ni ma na saya. So ina ganin kaman wannan shiri na consensus da ake cewa kaman ba daidaita ba shi a Yobe ɗin.
Misali, za ka iya haƙura ka bar wa shi wanda gwamna ya nuna sha'awar ya tsaya takarar nan, ko dai sai dai an tafi an buga tukuna a zaɓe?
A'a, ai babu do or die abun nan. Ai magana ce ko kuma sansu abun nan. In aka zauna aka yi magana, in akwai dalili ai sai a yi, in ba dalili kuma mutum sai ya ci gaba da neman ya tsaya shi ma takara.
Cikin 'ya'yan jam'iyyar APC kana da misali mutanen da za su iya suke son ka tsaya takarar nan, ko dai daga Abuja za a yi takarar nan a matsayinka na tsohon babban sufetan 'yan sandan Najeriya?
Ai ba abin da ya haɗa Abuja da neman mutanen Yobe su zaɓe ka. Dan dai kawai ana karɓan fom ɗin a Abuja ne shi yasa muka karɓi fom a Abuja. Amma ai wajen mutanen mu za mu koma mu nemi yardarsu da kuma gudunmawansu a wajen zama ɗan takara.
Goyon bayan da shi gwamna Mai Mala ya baiwa tsohon sakataren gwamnatinsa, wannan ya sanya ka kaji kamar takarar nan taka kamar an ɗan toshe maka wani abu, ko dai har yanzu kana da ƙwarin gwiwa cewa za ka iya fafatawa har ma ka zo ka kayar da shi wanda gwamnan ke so?
Ai shi kamar yadda kace siyasa ai game ne na number na kuma mutane za su yi deciding waye zai zama wani abu inda a yadda dai aka tsara shi. So dalilin haka idan wannan consensus ɗin bai yi ba, kaga ko ni ko wani ko shi wanda aka daga hannu, ko wane ne yana da opportunity ya sake tsayawa a wannan option A4 ɗin, kuma duk wanda aka zaba za mu ba shi goyon baya insha Allah.
To yayin da ita jihar Yobe ko siyasar ma dai gaba ɗaya ta ƙasa take ɗaukar wani abu nan, me kake ganin, ko kuma in ce me kake son shi gwamna da sauran shugabannin jam'iyyar APC su yi a takarar nan yadda zai kasance an yi fitar da ɗan takara da zai wa APC takara ba tare da an samu rabuwar kawuna ba?
Eh, ina ganin duk kowa abin da zai yi ai zai yi ne dan ya taimaki mutanen Yobe yadda za su samu good governance. Saboda haka ina ganin dukanmu muna yin abu ɗaya ne. Sai dai kowa yana da hanyar da yake yi ko kuma yana tsammani in yayi zai fi na wani. Saboda haka zaɓi dai na mutane ne, amma ai ga mu nan mun fito 'yan takara muna da yawa. Zaɓi na mutane ne, duk wanda suka zaba sauran in ma an samu an yi primary ɗin sauran mu kuma na tabbata ba za a ja da wannan ba. Amma wannan abin da muke ja da shi yanzu shine wannan consensus ɗin tun da ba a zauna an yi abin nan ba. An ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi ba.
A taƙaice kenan ba ku gamsu da yin wato a tsaida ɗan takara ba ba tare da an yi zaɓe ba ko an tattauna da ku?
Eh, ina ganin haka.
To idan misali ya kasance aka tafi haka har jam'iyyar APC a jihar Yobe, gwamna Mai Mala ya ci gaba da goyon bayansa ga shi wannan sakataren gwamnati har APC ta ba shi takarar nan, ko ba ku samu takarar nan ba, za ka ci gaba da zama a jam'iyyar APC ko za ka ɗauki kayanka ka tafi wata jam'iyyar ka nemi takara?
Ai ba ni da problem da jam'iyya. Idan mutane ai kuma Mai Malan ma ba ni da problem da shi. Mutanen Yobe ne za su yi zaɓen ai. Idan suka yi zaɓen suka ce ga wanda suke so kuma ai ba ko wani ja kuma.
Ka yi magana cewa masu wato mutanen jihar Yobe ne suke da ƙuri'u da za su zaɓa. Menene saƙonka ga mutanen jihar Yobe ɗin nan, tunda dai su ne kake son ko kuma kowa ma su ne yake son ya samu amincewarsu? Menene saƙonka gare su idan har da za su kalli wannan tattaunawa?
Saƙona shine Allah ya ba su daman Zaɓen wanda zai taimaka jihar Yobe a fannin tafiyar da harkokin gwamnati.
To muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
DW Hausa, Hausa, Hausa.